Kotu ta yi zama na biyu a wannan rana ta Laraba akan zargin kisan kai da aka yi wa matar aure da 'ya'yayanta su su shida a unguwar Ciranci da ke jihar Kano. Wato dai kan zargin da ake wasu Umar da abokansa na shiga har cikin gida su kashe matar aure da 'ya'yayanta. Kamar yadda idan ku yake gane muku a wannan rana ta Laraba 11 ga watan uku na shekarar 2026. Kotun ta majistiri mai lamba 2 da ke Noman Salam ta zauna akan wannan shari'a, inda masu gabatar da ƙara suka tabbatar wa da kotun mabambantan tuhume-tuhume da ake yi akan waɗancan mutane akalla su su huɗu da ake zargi da aikata wancan aiki, wanda kuma suka buƙaci kotun ta miƙa wannan shari'a zuwa ga babbar kotun jihar Kano domin da ci gaba da sauraron shari'ar duba da girman laifukan da ake zargin su da aikatawa. Inda kuma haka aka yi tuni wannan kotu ta majistiri ta sanya ranar 8 ga wata mai kamawa, wato watan huɗu, domin yin abin da ya dace wajen tattarawa da miƙa wannan shari'a zuwa ga babbar kotu domin ci gaba da saurare. Zama na biyu kenan da ya gudana a wannan rana kamar yadda kuke gani. Bari ku ji kaɗan daga abin da ɓangaren lauyan gwamnati suke bayyanawa bayan fitowa daga wannan kotu.
Me ya faru a kotu?
So alhamdulillah, kamar yadda ya faru, yadda muka shigo tare da ni da abokin aiki na DPP, a yau duk cases nan guda uku an gabatar da su, da shi case ɗin da yake na Ɗorayi aka kashe uwa da 'ya'yanta guda shida, da kuma na rape na yarinya da aka rape aka kashe ta aka kwakule mata ido, da kuma na mata da aka ƙona su a nan Tudun Yola. So a yau duk mun gabatar wa da kotu abubuwan da muka yi, tun da dama a wancan zuwan mun gaya wa kotu cewa mun karɓi kundin bincike na 'yan sanda, ko wannan kundin binciken mun karanta shi, wanda daga cikin case nan waɗanda suke ga aka same su da laifi su huɗu ne daman suke gaban kotu, wanda a case na Ɗorayi mutum uku sun tabbata masu laifi ne, wanda ɗaya daga cikinsu shine daman ba shi da laifi, mun ci a sallame shi a wannan case ɗin. Sai a case shi ma na kashe mata, daman shi ma wannan babu shi gaba ɗaya a ciki. Amma a case na fyaɗe da kuma kisan kai da kwakula ido na yarinya da aka, gaskiya yana da shi ma abin da ya kamata ya je ya amsa. Da aka mun gaya kotu, mun ba da shawara, mun kuma yi caji na tuhuma, wanda wannan tuhumar har an kai ta gaban kotu mai lamba 11, wadda mai girma Honorable Justice Nasir Saminu yake shugabantar ta, wanda kuma an bamu rana ran da za mu fara gabatar da su bisa waɗannan tuhumar da muka yi su ranar 1 ga watan huɗu. Wannan shi muka gaya kotu, kuma kotu ta ɗaga zuwa 8 ga wata don mu zo mu gaya mata sakamakon mun gabatar da su a can. To nan kuma mun gama da case ɗin wannan kotu, tunda da mu kowa ya riga sani case ne da ake tuhuma na kisan kai, fashi da makami, fyaɗe. Wannan kotu kuma ba ta da hurumi. To amma yanzu
Wannan yana zuwa bayan kama su Umar da abokansa da aka yi akalla mutum huɗu da zargin aikata kisan kai ga matar aure da 'ya'yanta ƙwaya shida, jimillar su bakwai, da kuma kashe wasu matan aure su ma a Tudun Yola da aka cinna musu wuta, haɗi da fyaɗe ga wata yarinya da kwakule mata ido, duka a jihar Kano. Lamarurrukan da suka faru a watannin baya da suka gabata da yanzu kuma ake tuhuma akan waɗannan da ake zargi da aikatawa. Sunana Fahad Kabir Mai Tata.